Mana Sahihul Bukhari.
Madalla.
Eh, bari a yi mangare ya ɗauko Sahihul Bukhari. Na farko ga Sahihul Bukhari. Bari ka ji ta'addancin da Sahihul Bukhari ya kawo, cewa wai kiyama ba za ta tsaya ba sai kun ci gaba da yaƙan Yahudawa, wai sai ba Yahude ya tsere ya koma bayan dutse, shi kan shi dutsen ya kira musulmi ya ce, kai musulmi, zo ga ba Yahude nan ya ɓoye bayana, zo ka kashe shi. Ba Yahude wanda ke da igwa, wanda ke da gurneti, wanda ke da nokiliya, wai shine wa ake cewa wai nan gaba za ku ci gaba da kashe su, wai har sai ya koma bayan dutse, dutsen shi da kanshi zai kira ce, kai musulmi, zo ga ba Yahude nan, zo ka kashe shi. Eh?
To.
Alarama, kamar mutum ne yana riƙe da bulala, kuma ga wani mai bindiga can daga nesa, sai riƙe mai da kuwa, ya riƙa zagi mai bindiga. Shi kuma igiya ce, abin ga bulala ce yake riƙe da, amma tsakanin su ma da nisa, sai ya riƙe mai da kuwa yana zagin shi. Sai wani ya ci gaba da zuga shi, ya ce dura mai ashar, ci gaba da zagin shi. Shi mai zuga kan nan ya kyauta? To shi ma yanzu wanda ya kawo ma hadisi ya ce ci gaba da faɗa da Bayahude, ya kawo ma hadisai na cewa ai faɗa da Bayahude. Shi kuma Bayahude nan, ku kanku ƙasar kuma in za ta sai makami wurin su ake sauwa.
Gare ku.
Nukiliya ɗaya aka sako muku ƙasar ku, kun gama yawo.
Gare ku.
To sai a zo da hadisai kuma a zuga ku a ce wai ku ja su faɗa. Qur'ani bai gaya muku jan faɗa ba. Abinda Qur'ani ya gaya muku cewa in mutum ya takale muku, ku kare kanku.
Gare ku.
Yanzu bari mu karanta Sahihul Bukhari. Al-mujalladu thani, ga al-mujalladu al-awwal, ga al-mujalladu thani. Yawwa, hadisi na nawa za mu tafi? Hadisi na 2926, ya ce an Abi Hurairah radiyallahu anhu an Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam qal, aka ce daga Abu Huraira, an ce daga manzon Allah, wai manzon Allah ya ce, la taqumu sa'atu, alqiyama ba za ta tsaya ba, hatta tuqatilul yahud, sai in kun yaƙi Yahudawa, hatta yaqulul hajaru, har sai dutse, wara'ahu yahudiyu, Yahudi wanda ba Yahuda ya zo ya ɓoye bayansa, wai sai dutse ya ce, ya muslim, ya kai musulmi, haza yahudiyun, wannan ba Yahude ne, wara'i bayana, faqatulhu, zo ka kashe shi. Dutse fa. Kuma ni abin da nake mamaki shine wai banda toshewar basira, su Yahudawa gwamnatin kuma horin su take sawo makamai. To amma kai sai ake baka labari, kai matsayin kama na talaka ake karanta maka hadisi waje ka yake su. Shi ne ma misali kamar kai ne kana da bulala, ga mai bindiga can, sai ka riƙa zagin shi. Gaya mani yadda za a yi wannan abin hankali ya ɗauke shi.
Bai ɗauka.
Saboda haka hadisai ne kawai na ta'addanci wanda suke jawo tarzoma da tashin hankali, waɗanda suka yarda da su ga suna a sauran ƙasashe. Kuna gani a Syria, Kuna gani a Afghanistan, kuna gani a Pakistan. To irin haka ake so a maido mana kasai, domin sun fara maganganu da an magana sai ka ji suna cewa za su tsaye da ɗan takara, za a yi kaza. To ga ma sun ce suna da askarawa, wai sun lunka 'yan sandan Najeriya yawa. Ga nan kun ji bidiyon su a nasa.
Gare ku.
Wanda suka ce in sun yi niyyar juya mulki ba abu ba ne mai wuya. Wannan kuma ƙarya ne, abu ne wanda ba za ku iya yin shi ba. Allah kuma ya gaya mana cewa zancen wai yaƙin bai hude ko wani abu, Allah da ya gaya maka kawai, uzina lillazina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir.
Gaskiya ne.
Dan haka wa qatilu fi sabilillahi allazina Yuqatilunakum.
yuqatilunakum.
Amma haka kawai ka ja fada, Qur'ani ya hana ka.
Gaskiya ne.
Duk wanda ya sake, ba wai maganar bai hude ba, kowa ma Allah ya hana ka ja shi.
Gaskiya ne.
Allah ya wa qulu lin nasi Husnan, ka gaya wa mutane magana mai kyau.
husna.
Ba a ce wa qulu lil muslimina ko lil mu'minina ba, a'a, wa qulu lin nasi husnan, ku gaya wa mutane magana mai kyau. Kenan duk abun da ka san ran mutum zai ɓaci, bai kamata ka gaya mashi ba.
Gaskiya ne.
To ku kuma gabaki ɗayan aƙida kuma da wannan abun kuka ƙawata, dan da kuka zo kun tadda an baje koli ga a nan ana addini, kuka zo kuka ce na waɗannan ƙarya ne. Kuka ci gaba da kawo hujjoji, kuna cewa a kawo hujja mana, qul hatu burhanakum, haka kuke cewa a kawo hujja. To ga hujja an zo da ita. An waye gari ba ku iya komai ba, yanzu kuma sai sharri, sai kazahi.
Sai sharri.
Saboda haka Allah ramma.